Ce mun saba, ki bani dama a zuciya, kullum zuciya ta ta shaida da ke zai yi soyayya. Wayo ni soyayya mai kwantar da zuciya ciki yanayi. Zuciyarki ta zamto takarda ta zan biro, in rubuta miki kalma ta ƙauna na. Kin zamanto babi, na zamanto mukulli. Ke ce madubin sirrin zuciya wadda zan magana. Rayuwata in ba ke zuciyata tana wahala. A dukkanin lokaci na dare kin zamanto fitila. Abinda zuciya take son samu dai a wajenki. A yayin da so ya buɗe ƙofar shiga zuciya. Na yi dacen farko, na yi samu akan farko. Ni Aisha ke ce wadda zuciya ke baiko. Na kasa barci cutar sanki ta sa ina karko. Na baki kyautar zuciya ta dai muyo baiko. Idan so amana ne a gare ni, ni dai muyo baiko. Na ƙara hakkin mai suna zuciya za ta kai sako. Abokanai yar da ƙawaye na faɗa dai a yo baiko. Abokina in karu na muje gida dai muyo baiko. Ina fatan ki amince ƙaunar ki ta zama jikina. Na yi tsintuwar budurwa mai kyau mai riƙon amana. Aminci ya tabbata dai a gare ki, ke ce cikon burina. Rahama kin zamto haske cikin ruhina. Na neman wata kalma wadda babu tamkar ta a raina. Babu daɗin kalmar rabuwa a jure masoya sannan. Ki kalli idanuwa na ki ce dai kina sona. Harshe da zuciya suke furta kalmar yabo. Na neman burina akan lokaci daidai. Na neman burina akan lokaci daidai. A yau muna murna cikin dai zuciya. Ina son ki dai ina ƙaunar ki zan buɗe zuciya. Alkawari na ɗauka ba zan karya shi ba. Zan faranta miki zan nisanci gaba. Zan kwatanta miki zan nisanci gaba.